أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حسبنا الله ونعم الوكيل. Bayan haka muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ba mu ikon halartar wannan mazauni mai albarka a wannan babban masallaci na ƙasa wanda aka saba zama domin gabatar da karatuttuka na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama, wanda na daɗe ina kwaɗayin halartar ɗaya daga mazaunan, amma yanayin zuwan Abuja duk lokacin da aka zo nakan zo, nakan yawan zuwa, ina yawan zuwa. To amma wani lokacin ma sai na zo na fita, har ‘yata tana nan tana aure da makarantarta, mun buɗe ɗaya rassan makarantunmu, ainihin wato ita ce take kula da wajen, Fadima Muhammad Nur, Ma'ahadul Khair lissaqafatul Islamiyya wa Tafizul Qur'an a nan Masaka. Duk da ana cewa Abuja, amma ba dole ya zama ba kowa yake iya bambance nan an shigo Abuja, nan ba Abuja ake ba, gaba ɗaya Abuja ake cewa kurum. To sai dai na zo ko ita ba na sanin cewa, ba na sanar da ita cewa na zo, saboda watakila abubuwan da suka zo duk awoyi ne da mintuna gub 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 daga zuwa kuma har a gama mutum ya koma. Saboda haka ba kasafai nake sanar da yan uwa ba, amma yau da yake tun jiya na zo na yi majalisi a can ainihin wato Magama ke cewa ko mahaɗa Maraba Maraba. To na ga kuma yau zan wayi gari tun safe har dare, sai da dare ne za mu yi maulidi. Sai na ga cewa babu laifi a ziyarci yan uwa, musamman sai na so na zo wannan karatu. Sai aka ce kuma professor ba gari, na ce to ai dai Malam Mustapha yana gari shi ba. Saboda haka na halarci yan uwa domin to ban kuma san haka tsarin yake ba. Ni na zo ne kurin na shiga dausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda ake karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam kurin wurinsa ne. Ni wannan ce ta kawo ni, ba da cewa na yi wasu kalmomi ba. Amma tunda ainihin wato haka ta faru, to ‘yan mintuna, ‘yan uwa, ina ta ku murna, ina ta kaina murna, ina taya malaman da suke gudanar da wannan mazauni murna. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara albarka, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ba da fahimta, Allah ya ba da kiyayewa. Shi karatu muhimmin lamari ne, ana so a karɓe shi, wajibi ne a karɓi karatu, amma fa a duba a wajen wa za a karɓi karatu, inda rigima take kenan. A yi karatu, a karɓi karatu, amma a wajen wa za a karɓa? To jagoranmu Imam Malik, Imam Muhammad bin Sirina sun faɗi magana shahararriya, tana nan, na jin cikin wannan littafin an ambace ta. Inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Cewa wannan ilimin da kuke kallo ba addini ne. Saboda haka kowa ya yi ƙoƙari ya ga a wajen wa zai karɓi addininsa. In ka karɓi iliminka a wani waje wani iri gurɓatacce, to ƙarshe kai ma haka za ka zama. In ka karɓi karatunka a wajen gogaggu, ƙwararru da kakku a ilimi, to kai ma haka za ka zama. In a tsakiya kake, to a tsakiya za ka zama. Ina fata an fahimci abin da nake nufi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam hadisin Bukhari da Muslim wanda Abdullahi dan Amr dan As ya rawaito daga gare shi, yana cewa Wato inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min sudurir rijal. Allah subhanahu wataala baya ɗauki ilimi zarewa, ɗaukewa, wanda zai ɗauke shi daga kirazan malamai. Ba da haka yake ɗauke ilimi ba. Wato a wayi gari cewa malam ya zo zai ya huɗu ba, ya hau mumbari, ya ji babu aya ba ƙur'ani, bai ji ba komai. Ba haka ake ɗauke ilimi ba. Alaramma an zo za a yi tukuri, irin kewaye wannan da alarammomi suke yi, wannan ya kama, wannan ya ajiye, wannan ya kama, wannan ya ɗora. To kurin a ce Alaramma ya zo zai yi karatu ya nemi karatun ya rasa, ba ta haka ake ɗauke ilimi ba. Ko alkali yana kan abin kotu, ya zo zai janyo aya, ya janyo hadisi, ko da da littafi ne, ya nemi wannan karatun ya rasa, ba shi da abin da zai kafa hujja, ba da haka ake ɗauke ilimi ba. A zare shi daga kirajen malamai, ba da haka ake ɗauke ilimi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kama an tambaye shi yaya ne to ya rasulullahi, ya ce walakin yaqbiduhu bi qabdil ulama, walakin yaqbiduhu bi qabdil ulama. Allah subhanahu wataala yana ɗauke ilimi ne, yana zare ilimi ne, yana ɗauke ilimi ne ta hanyar ɗauke malamai masu ilimin na gaske. Ta haka ake ɗauke ilimi. Wani malami yana da ilimi ya cika, ya bayar, ya bayar, ya bayar, ya mutu. ‘Ya'yansa na tsatso ba su karɓa ba, ‘ya'yansa na ruhi ba su karɓa ba, maƙotansa ba su karɓa ba, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Allah ya karɓe shi. In ya tafi, ya tafi da kashi 9 cikin 10 na abin da yake da shi na karatu. Ya tafi da kashi 9 cikin 10, kashi 1 ya bar wa wanda ake ta rigima a kai, khalifawa ne, khalifawa ne, khalifawa ne, wannan title ɗin, khalifawa ne, khalifawa ne, har ma wani in ba a cewa da shi khalifa yi ta rigima. Wannan khalifofin su 10 a wannan gidan, in ta ɗauro su za a raba wa ɗaya cikin 10 da ya tafi bari. Wani ya riƙe kaza, wani ya riƙe kaza, wani ya riƙe kaza, wani ya riƙe kaza, wani ya riƙe kaza. Duk gaba ɗaya ba masu wannan ɗayan ba, gaba ɗayansu su 10 ba za su iya yin yadda asalin malamin yake ba. Dama kuma ya tafi da 9, ɗayan da aka fasa musu a nan ne shi ma ba sa iya. To a haka yake. Shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ce ainihin wato walakin yaqbiduhu bi qabdil ulama hatta idza lam yabqa alimun. A wani lafazin hadisi yana da riwaya wajen guda biyu, lafazi biyu, hatta idza lam yabqa alimun, har idan ya zama Allah subhanahu wata'ala bai wani malami bai wanzu ba. Hatta idza lam yabqa alimun, idan ya zama wani malami bai wanzu ba, ko kuma hatta idza lam yubqi aliman, akwai wannan lafazin, hatta idza lam yubqi aliman, idan Allah subhanahu wataala ya zama bai wanzar da wani malami na gaske ba, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, shikenan mutane za su riƙa karɓar karatunsu ne a wajen shugabanni, jagorori, amma waɗanda ba kanta, babu ilimin. Fasu'ilu, har ma a tambaye su wani abu na addini, fa afatau bi ghairi ilmin, sai su ba da fatawar ba da ilimi ba, fadallu, su ɓata, wa adallu, kuma su ɓatar. Wannan ita ce musibar da muka tsinci kanmu a ciki yau. ‘Ya'yan malamai ana karatu a sauransu, su tsallake su fita, sun taje kai, sun kawo hula 99. Shine bala'in da ya samu Andalus. Allah ya tsare mu da faruwar wannan abu. Andalus, duk wanda ya san tarihin Andalus, ƙasa ce wanda gaba ɗaya malamai ne, malamai na yankan shakku, su Alƙali Iyad daga can suke, su Ƙurɗubi daga can suke, Ƙurɗubi mufassir, Ƙurɗubi faƙi, su Ibnu Hazm duk daga can suke. Manya-manyan masu tafsirin nan, masu ilimin nan, duk daga can suke. Amma da aka suka tsinci kansa irin wannan, 'ya'yansu ba sa tsayawa su karɓa abin da ya kamata su karɓa. Shikenan wannan ya tafi, wannan ya tafi. Su kuma waɗanda suka je karɓowa mafi yawa ba 'yan garin ba ne.
Dama da an ji labarin malaman ne suke tahowa daga ɓangarorin duniya, ana zuwa a karɓa. Duk wanda ya karɓa ya sha iya abin da ya sha, ya karɓi abin da ya karɓa, garinsu yake komawa ya je ya yaɗa wannan karatun. Sai Alƙali Iyad ɗin da ta aka yi su, amma a hankali ana wannan tsiyar ana sai da aka zare gaba ɗayan abin da waɗannan malaman suke da shi. Su Ibnu Hazm duk mutanen can ne aka wayi gari gaba ɗaya ‘ya'yansu da jikokin jikokin jikokinsu yau ita ce Spain. Andalus ita ce Spain. Sai da aka zama wasu masallatan ma da wasu makarantun da wasu labararori an mai da su gidan rawa. Asali gidan malamai ne, amma an mai da su museum, gidan tarihi kura. Spain tana daga ƙasar da ta fi kowa ƙin musulunci a yau. Saboda haka an fahimci wannan saƙon, wasiya nasiya daga gare ni zuwa gare ku, ni ma kuma ina fatan Allah ya tabbatar da ni akan riko da ita. Mu tsaya tsayin daka mu karɓi karatu a wajen waɗanda ya kamata a karɓa tun suna nan, kafin abu ya ƙwace a rasa inda za a yi. Allah ya tsare mu daga wannan dan albarkar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa na rufe magana ta da cewa a cikin salsalar hadisan da aka karanta, to sai na rufe da magana a kan mutum ɗaya, mutum ɗaya daga an karɓo hadisai daga gare su, sai dai Urwa, Malam Urwatu bin Zubair, ɗan uwan Abdullahi ɗan Zubair ne. Wannan Malam Urwatun, saboda wani irin matsayi da yake da shi a wajen Allah bayan ilimi, gogagge ne a ilimi, dakakke ne a ilimi, kuma yana amfani da ilimin iya ƙarshe a wajen bautawa Allah, domin dama shi ilimi ana yin sa ne da a yi amfani da shi. To shi Allah ya taimake shi ya yi karatun, kuma ɗan dangi ne, kuma ainihin wato mai aiki da karatun. Sai wata matsala ta same shi a ƙafa, ɗan yatsansa, ɗan ƙuri na ƙafa, sai ciwon mageduwa ya same shi, irin daga cin ruwa ke farawa, ya zama haka yana ta ci, yana ta ci, yana ta ci. A yanzu sai nake kallon kamar irin ciwukan nan na shuga, wanda in ya same ka ainihin an dinga fama kenan, an dinga fama, ya ta ci gaba, ya ta ci gaba, in ba da gaske ma duk sai ya gutsire wasu gaɓoɓin ko ya lalata wasu gaɓoɓin. To irin wannan ciwon ya same shi, sai ake ta ƙoƙarin maganin wannan abin. Wasu na ba da shawara a yanke masa wannan ɗan yatsan, in ba a yanke shi ba an dalaye shi da wuta da ake yi a sa magani, a hankali a hankali ya warke. To in ba ya wannan ba, to a hankali zai sai ya cinye. To sai ake ta ƙoƙarin daren da aka zo za a sa a yanke masa, in yi girgiza sai ya watsar da duk mutanen da suka zo za su yi wannan aikin, da masu riƙe shi da mai yankewar, kowa da kowa. In yi girgiza sai ya watsar da su gaba ɗaya. Aka rasa yaya za a yi a yanke. Sai matarsa ta ce, ba ku ɗauko yadda za ku iya yanke masa cikin ruwan sanyi ba. Suka ce mata, to yaya ne? Ya ce, ta yi da kun tambaya haka tuni da ba ku sha wannan wahalar ba. Sai ta ce musu, in kuna son ku yanke ɗan yatsan nan lafiya kalau ba wata magana, ku bari sai ya yi alwala ya shiga sallah. In ya yi alwala ya yi Allahu akbar ya kabbara ɗin nan, a to duk abin da kuke so ku yi a jikinsa ku yi, wala ba zai ji ba, ba zai ji ba. Irin abin nan da malami Ahlari yake faɗa ɗin nan wanda muka karanta tun muna yan mitsi mitsi ɗin nan, idan ka tashi zuwa sallah ko fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washagil bi muraqabati maulaka. Ai akwai wannan karatun ko Ahlari ko? Eh, in ban manta ba. Lissalati nurun azimun farkon kenan, to har zuwa nan. Yace in tace in kuka yi wannan ya fara sallah, ku je ku samu wuka mai kaifi ku yanke, za ku ɗaure, za ku sa masa abin da za ku sa na dale yawar wutar, za ku sa magani, za ku ɗaure, ba zai san me kuke yi ba. Haka aka yi da Malam Urwatu. Shi kenan kurin ya shiga sallah, kurin suka zo aka yanke, aka sa ainihin wannan abin zafi, aka dalaye, aka kawo magani, aka sa, aka ɗaure da bandeji, bai san me aka yi ba. Sai bayan ya yi sallama Assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum rahmatullah. A haka ɗin nan sai ga jini, sai yake tambaya me wannan haka kuma, me wannan haka? Za ka ce ai gashi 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 gashi, bai ji me aka yi ba. Da irin waɗannan su ake zuwa a karɓi karatu a wajensu, ko waɗanda suke ɗan bin sahunsu. Amma kana kurin abubuwa gashi nan mashalo, Allah soke. Eh, shi yasa abubuwa ko an yi karatun ma da yawa kurin saboda ba daga tushe mai kyau aka ɗauko shi ba, to sai a tarar da al'amuran dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka ƴan uwa ne muku wasiya da waɗannan majalisuka ku rauta ba komai. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة سيدنا محمد. نعم نعم. Wato a birnin Kano Bahaushe in ka mutum ya sa hula, samari in sun sa hula sun turo ta ɗin nan, an fahimta, wato an turo ta ɗin nan wanda ko sallah za a yi sai an to shine ya kai ta 99, karewa binninci kenan. Ya turo hularsa ainihin wato ko sallah zai yi masa ya to irin su ƴaƴan wasu ban ce duba ƴaƴan wasu daga malamai ainihin wato kurin suna kallon su sun yi karatun zamani, sun yi karatun zamani, sun yi karatun zamani, ƙiri-ƙiri iyayensu suna zaune suna koyar da mutane ilimi na gaske, amma su sako hularsu 99 su tsallake. Shi uban ya kasa musu magana, kuma a kasa wanda zai masa magana, haka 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 bai yi aure ba kurin sai kica babansa ya mutu. Ran da aka ce to ya zo ya zauna a buzun baban, to wannan magana babu ita. To a hankali a hankali in ba makaranta ce aka kafa a gidan ba, in an kafa makaranta to makaranta tana raye gida dogon zango, ko ɗan gidan bai yi ba to in dai Allah ya sa an kama makaranta to akan tafi, akan tafi, akan tafi, wannan ya kama, wannan ya kama, in dai an yadda cewa kowaye zai hidima zai iya zuwa ya yi kurin. Don Allah ya sai ya ga tarihin wannan gidan ya daɗe. Makaranta gidan malami babu abin da yake riƙe shi sai makaranta, ko kuma in an yi masallaci a wajen. Amma ba haka ba, ana za a wayi gari wallahi an nemi tarihin an rasa babu. Allah ya tsare mu. Na mala. Amin. Ai shi yasa na kawo na san rayuwar yanzu ainihin Yan yana tambaya wacce shawara za a bayar da mutum ya shiga sallah ya sa. To asali dai a ɗora ta akan ilimi, ita sallar a ɗora ta akan ilimi, ilimi tare da fahimta shine sirrin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Wanda Allah yake nufin da alkhairin duniya da lahira, to sai ya fahimtar da shi ilimin addinin musulunci. To da ka fahimci ilimin addini ɗin nan, ka je ka yi shi kuma kana fahimta da kyakkyawar fahimta, to insha Allah duk abin da zaka dora na ibadarka, to zaka riƙa dora shi ne akan wannan. Yawa, to wannan ne yake kai mutum. Sannan kuma da zama da mutanen ƙwarai. Eh, da zama da mutanen ƙwarai, zama da mutanen ƙwarai yana taimakawa mutum ya ta kwatanta su, ya ta kwatanta su, ya ta kwatanta su. Ina fata an gane. Insha Allah in aka akalla waɗannan za su taimaka maka ainihin ko an bugo waya ko ka ji wani alat, to ba za ka kana cikin sallah kuma kurin kai ƙoƙarin sai ka duba. An fahimce ni? Yawwa, kurin in an sa waya a silent ko tana vibration, ba ruwanka da wanda ya bugo, yanzu ba ta ci kake ba, ka tsaya ne kana muraƙabar Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. To duk wannan gaskiya ba yiwuwa sai da ilimi. Muna fatan Allah ya taimake mu ya ba mu. Lokaci ya riga yayi ko? Shikenan malam. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan masallaci, ya tsare mana shi, ya tsare masu kula da shi gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya yi wa masu yi masa hidima albarka, ya ƙara musu albarka. Allah ba mu kyakkyawar fahimta a addinin musulunci. Wannan abin da na faɗa maka, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, shine sirri. In baka da fahimta kyakkyawa a addini, duk sai ai ta yi, ai ta yi, kai da nasosi amma babu. Allah ya ba mu fahimta a addini. Jiya nake ga wani jika na ga yana muna tare da shi, sai wata mace ta zo gidan Imam Abu Hanifa tambaya. Sai aka ce masa yana karatu, aka ce, ta ce aje a ce sallama nake yi, ya ce yana karatu ne. Sai ta ce to shikenan, tambaya ta zo da ita ta dole. Sai ta ce, sai ta sa hannu a jakarta, sai ta ɗauko tuffa, sai ta bara a kai masa cewa tambaya take yi tana gaishe shi. Tuffa ka san iri biyu ce, akwai koriya, bayan ta koriya akwai wadda jaje jaje ɗin nan ɗan, to irin wannan sai ta aika masa. Da ya duba ya duba sai ya ce to a je gidan a ce a ba da wuƙa, a je gidan a ce a ba da wuƙa. Sai aka je aka karɓo wuƙa ana kawo masa, sai ya tsaga tuffa ɗin kashi biyu, sai ya bayar shi a kai mata a ce mana gaishe ta. Ita kuma da ta duba ta ce a ce mun gode, Allah saka da alheri. Sai wani almajiri sai aka roƙa wannan kurman karatun mu ba mu san shi ba, ba mu san shi ba. Aka roƙa Allah ya aka yi, ya ce tambaya take wai jininta ne yake mata wasa. Yana in ja ne zunzurutu ai ta san a haila take ko, amma wani lokacin ya zo ja da ɗan ratsin farfari, to shine ta rikice wallahi ta rasa yadda za ta yi. Shine tambayar ta ta aiko mana da tufa. To mun gane abin da take tambaya, shine ce a kawo wuka na yanka, in an yanka tufa cikinta ya yake? Ya ce ba za ki samu tsarki ba sai kin ga irin cikin tufa ɗin nan shi yake fitowa daga gabanki, kin samu tsarki kenan. Dan Allah in kana kife za ka samu irin wannan hasken daga Allah? Kai istighfari, kai la ilaha illallah, kai salatin annabi, ana ke samun hasken. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.